Sannan yanzu a zamanin nan na kimiyya, yaushe ma ake magana an tara fayil a Najeriya? Yanzu kafin in taho nan ban san adadin files ɗin da na yi approving ba, saboda yanzu haka nan za a iya tura min sako da ake buƙatar in sa hannu.
Banda shi Bukarti, akwai wasu da dama da suka turo da irin waɗannan tambayoyi da kuma korafi. Ko za ka ɗan gaya masu al'ummar jihar Yobe kila ko a wata kwana nawa kake yi, ko kuma kana yawan zama ko kuma baka yawan zama, a misali kila yau adadin kwanakin da kake yi?
Ba ma wata ba ne, wani lokaci a sati ma zan je in yi kwana 3, kwana 2. Magana ne na abin da mutanen da kake shugabanci na alkawarin nan da ka ɗauka musu nan, kana cikawa ko baka cikawa? Ayyukan da ya kamata ka yi a matsayinka na shugaba kana yi ko baka yi? Ko ina kwanci a Damaturu misali a ɗaki, idan bana aikin da na yi wa al'umman jihar Yobe alkawarin, menene amfanin shugabanci?
To amma gwamna, aikinka a matsayinka na shugaban jam'iyya bai hana ka aikin da kake na
gwamna? Baya hana ni, da yana hana ni, ni ma ba zan karɓa ba. Wannan nauyi ne aka ɗora min mai lokaci. Ko ina gwamnan ko ba na aikin APC ba, akwai aikin da yanzu haka muna da shugabanni ai. Muna da chairman na Governors Forum, muna da chairman Nigeria Northern Governors Forum, muna da chairman Progressive Governors Forum. Wannan mutane kullum suna Abuja, aikinmu ne suke, aiki ne aka sa su. Ni kuma wannan da aka sani ɗin nan teamwork ne, abu ne na jama'a, ba komai ba ne sai ina wurin za a yi.